Wadda zan karanta ta ƙarshe saboda lokaci.
Kuna samun tambaya tana kai nawa kullum?
Ai yana kaiwa 1000 a rana ba.
Kullum?
Kullum a rana.
To ai ko a filin kiyama Allah ya kare mu daga tambaya 1000 kullum. Haba, haba ba. Ai ko a kiyama Allah ka yafe mana tambayoyin kiyama. A ran ma ku ne kuka shirya ne ko? Kai ne aka son 1000 kullum? Haba jama'a, tambaya 1000 kullum yana kai 1000. Babbar magana. A yanzu haka kana maka tambayoyi. To sai ka yi ta amsa musu, ni duk ranka ne ya isa. Ya Allah, ko a lahira Allah ka sa tambaye mu babu yawa. In ma da hali Allah ka yafe mana tambayan kiyama. Allah ka yafe mana tambayan kiyama. Allah ka yafe mana tambayan kiyama. To tambaya 1000 a kullum, ai maganar ta jika. A kwana 30 tambaya 30,000 da yan kai. Sama da 1000 ma kace. Allah sarki. To Allah ya ba mu damar da za mu ci gaba da amsawa a wasu lokuta na daban gwargwadon abin da Allah ya ilmantar da mu. Na'am, bismillah.
Yake cewa Allah ya ji kan mahaifa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ina son malam ya taimaka ya amsa mun tambayata. Gidanmu ne muna cikin kunci da ƙannenmu gagaranmu. Amma babanmu sai ƙara aure yake yi. A yanzu haka ya ci bashin kuɗi ya biya sadaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan muka masa magana sai ya ce wai Annabi ya ce idan talauci ya matsa wa mutum to sai ya ƙara aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don Allah malam, shin Annabi ya faɗi haka? Don Allah malam, ka ba wa babanmu shawara, domin haka kawai yake son ka, kuma yana cewa dukkanmu mu zama kamar ka, wato mu rinka koyi da kai. Malam, a taimaka don Allah a isar mana da kukanmu zuwa ga.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babanku da yake so na, ina roƙon Allah ya kaunace shi dan wannan. Kuma Allah ta'ala ya sa tambayar da zan amsa za ta isa zuwa ga kunnensa. Sannan kuma da yake fata Allah ya sa ku zama iri na ku yi koyi da ni, ina roƙon Allah ta'ala ya sa ku fi ni albarka. ‘Ya'yanmu duka Allah ya sa su fi mu albarka, su fi mu amfani a cikin al'umma. Idan muka duba Silsilatul Ahadisi Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha Sayyi fil Umma na babban malamin hadisi marigayi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama ya ji kansa. A hadisi na 3400 ƙarƙashinsa ya yi sharha da ta haƙiƙi na hadisan da ke magana akan wai a ƙara aure idan talauci ya damu mutum. Ya yi magana mai tsawo akan menene matsayin waɗannan hadisai, cewa in talauci ya ishe ka to ka ƙara aure, idan ma ba ka da kuɗi ka ƙara aure. Har ga Allah, a magana mafi inganci waɗannan maganganu ba su tabbata ba a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba Silsilatul Ahadisi Da'ifa ƙarƙashin namban hadisi na 3400, babu wani hadisi daidai inganta. Ɗaya daga cikin hadisi akwai wanda an ce na Jabir bin Abdullah ne, cewa ja'a rajulun ila nabi yashtaki alfaqa, wai wani mutum ya zo wajen fiyayyen halitta yana kukan talauci, fa amarahu ay yatazawwaj, sai fiyayyen halitta ya ce je kai aure. Wannan hadisi idan muka duba Mizanul Itidal na Imam Zahabi rahmatullahi alai al-Hafiz, ya ce a cikin isnadin hadisin akwai wani mutum mai suna Sa'id ibn Muhammad. Sa'id ibn Muhammad kuma ba a karɓan hadisinsa, don a wurin malaman hadisi akwai manya-manyan illoli idan suka shafi mutum hadisinsa ba a karɓa. Akwai al-kadhib, na biyu akwai at-tuhuma bil kadhib, na uku akwai al-fisk, na huɗu akwai al-bid'a, na biyar akwai al-jahala, na shida akwai fahshul galath, na bakwai akwai kasratul gafla, na takwas akwai su'ul hifzi, na tara akwai ibhami, na 10 akwai mukhalafatu thiqat. Waɗannan duk illar da aka samu tare da mutum to hadisinsa a ka'ida ba a kafa hujja da shi. Ko a samu mutum da ƙarya, ko ana tuhumarsa da ƙarya, ko kuma da fasikanci, ko kuma ƙirƙiran abin da fiyayyen halitta bai mai da shi addini, ko na biyar ya zama majhuli ne. Majhulin mutum shine wanda ba a san shi ba, ba a karɓan hadisin wanda ba a san adalcinsa da nagartansa ba. Akwai waɗanda suke da gafala.
Akwai waɗanda suke da ruɗani idan suka yi magana, abin da aka ba daban, abin da suke reporting daban. Ko da mutanen kirki ne, ba a karɓan hadisin su. Akwai waɗanda suke da wahami, yawan ruɗewa. Akwai masu mukhalafatu thiqat, duk inda suka yi magana suna saba waɗanda suka fi su adalci da kuma ƙarfin hadda. Akwai masu su'ul hifz, mummunar hadda, in ya ɗau ya haddace abun ya zo sai ta kawo ta upside down. Duk waɗannan illoli in suka faru da mutum, a ka'ida ba a karɓan hadisinsa. Don haka shi Sa'id ibn Muhammad, Imamu Zahabi rahimahullah ke cewa ba a karɓan hadisinsa. Daga cikin malaman da suka ce ba a karɓan hadisinsa akwai irin kaman Abu Hatim, ya ce ba a karɓan, ba a kafa hujja da shi, laisa bi shay fil hadith, a hadisi ba a dogaro da maganarsa. Ibn Hibban rahimahullah, duk da iya da sauƙi a wurin karɓan maganganun mutane, amma duk da haka da ya zo kan Sa'id ibn Muhammad iya magana sai ce Sa'id ibn Muhammad la yuhtajju bi hadithihi, hadisinsa ba abun a kafa hujja ba ne. Idan muka duba cikin koda Ahadithul Qasas, shafi na 89, akwai maganan Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa hatta asar da aka kawo na cewa wai wani ya zo ya samu fiyayyen halitta ya ce talauci ya ishe shi, ya ce ƙara aure, ya ƙara ta biyu, sake zuwa ya ce ƙara ta uku, ya ƙara ta uku, ya ce ƙara ta huɗu, ya ƙara ta huɗu, wai daga baya sai ya arziki. Ya ce wanda ya kawo hadisi ɗin hadisin ƙarya ne. In an ce hadisin ƙarya, zama maudu'i ne ma kenan, saboda a ka'ida da'ifin hadisi shi rauni yake da shi, maudu'u kuma hadisin ƙarya ne ma. Illarsa ta fi ƙarfin a ce da'ifi ne, don da'ifi yana iya yiwa idan hanyoyin suka yi yawa, in ma ya koma hasanun li ghairihi ko ya zama sahihun li ghairihi a wani hali, duk yana iya yiwa. Bai zama li zati, amma yana iya zama li ghairihi a wurin malaman hadisi. So ala ayi halin, in an ce maudu'i ne, to kawai kai tsaye zaka ce ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibnu Kathir rahimahullah, ko a tafsirin Qur'ani, in muka duba a tafsirin Qur'ani al-Karim a volume na 6, namba na 53, yayi magana cewa dukkan hadisan da suka zo akan a dalilin talauci a ƙara aure ba su inganta ba. To yanzu kaddara a ce a dalilin talauci ka ƙara aure, yau kana Abuja ana baka 70,000, in ma an yi implementing 70,000 din, shikenan kana da iyali a Nyanya, mace ɗaya da 'ya'ya uku. Nawa kake biyan haya? Nawa ne kuɗin makarantansu? Nawa ne abincinsu? Nawa ne maganinsu? In ka ƙara aure, na za ka yi ta? Haba, shari'a fa da hankali ake yi. Ta ya za a yi fiyayyen halitta, shugaban masu hankalin duniya, ya ce kana cikin talauci ka ƙara aure? Mu yi ta haifan 'ya'ya ba karatun addini, ba karatun zamani, babu tarbiyya, wani ma ba a san ina ɗan yake kwana ba. Kawai mu haifi 'ya'ya shekara 4 zuwa 5 mu je mu zubar da su, mu ƙara haihuwan wasu. Haba jama'a, ai ko da hankali ka san bai dace da hankali lafiyayye wannan ba. Har ga Allah, fiyayye shari'a ta masu hankali ne, kuma addinin Musulunci ya karantar da mu mu haihu, mu 'ya'ya da yawa, kamar yadda ya zo cikin koda littafin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil, hadisin farko ya tabbata: "Tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathir bikum al-anbiya yawm al-qiyama." Ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Amma mu kiyaye, fiyayyen halitta zai alfahari ne da mutane masu nagarta na ƙwarai, wanda suka san addini, suka san rayuwa, jama'ar da suke amfanar da al'umma, ba su cutar da al'umma ba. Da Allah, ta ya za a yi manzon Allah ya alfahari da kidnappers? Yanzu don Allah, hankalinka ya kama zai alfahari da bandits? Don Allah, zai alfahari da terrorists gobe kiyama? Ka tambayi kanka, waɗanda suke sace mutane a cikin Northwest ɗin nan, Katsina zuwa Zamfara zuwa Sokoto zuwa Kebbi zuwa Kaduna, don Allah, in a cikinsu akwai musulmi, akwai wanda zai zo filin kiyama manzon Allah ya kalle shi ce wannan nawa ne? Haba jama'a, haba. Ai zai yi alfahari da 'yan ƙwarai ne. A babin kyautata zato, in an ce aran ma mahaddacin Qur'ani ne, za mu kyautata zaton manzon Allah zai alfahari da shi don ya haddace Qur'ani, ko ba mu san wani abu na kabira tare da shi ba, muna mar zaton alkhairi. Amma ba zai yi mu haifi 'ya'ya ba yadda suke ba, kuma Allah ya wajabta mana ciyar da su, tufatar da su, ilmantar da su, ba su wajen zama, ba su magani, kuma ba mu yi wannan ba, mu ba su kara zube, kuma a je filin kiyama ya ce wannan nawa ne? Ba ga inna a'tainakal kautsar ba, hadisai ne nawa ne wanda za su zo shan ruwan Alkautsar ya kore su? Har ma aka kore su, ya ce ai jama'a ta ce, a ce ai bayan ka sun canja, sai ya ce fasuhukan lahum, tir da su, su tafi su bani wuri, ba ruwana da su. Haba jama'a, aihuwa ba aihuwa ne kadai akan mu ba fa, ɗaukan nauyin 'ya'ya wajibi ne.
Ilmantar da su wajibi ne, tufatar da su wajibi ne, ba su abinci wajibi ne, karantar da su addini da karatun zamani a yanzu yana zama wajibi ne, koya musu sana'a na iya zama wajibi ne, koya musu ɗabi'un ƙwarai wajibi ne. So ba zai yi kawai a yi ta haihuwarsu kara da muna kafa hujja da maganganun da ba su tabbata daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ba. Allah yana iya baka arziki dalilin aure, saboda idan kana da iyali, Allah ta'ala yakan iya sa ran da ka aure ta ya zama budget ɗinta ya dawo gare ka. Amma wannan iya nufin in kana da halin ɗaukan nauyinta ne, ba ka dogara da hadisai da ifai kawai ka zo ka yi ta kinkima wa fiyayyen halitta abin da bai tabbata ya faɗa ba. Shari'a ta ɗora nauyi, babu wanda zai auren farko ma sai wanda ke da halin ɗaukan nauyi. Ƙur'ani ya gaya mana, in ma ba ka da halin ɗaukan nauyin iyali, to ka yi haƙuri sai ran da Allah ya baka. In ba ka da halin ma, ƙur'ani ce ko ta farkon ne ka yi haƙuri sai ran da Allah ya baka daga falalarsa. To ta ya za a yi kawai ka yi ta ƙarawa? To tun da babanku na jin magana, baba, muna maka fatan alkhairi, Allah ya albarkaci zuriya. Amma waɗannan maganganu bisa ga binciken malamai ba su tabbata daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kuma wannan sadaki da aka kai, in ba zai zama matsala ba, ina ba da shawari a karɓo shi. In kwa ba haka ba, a saya a biya kuɗin makarantar yara da shi. In kuma akwai matsala ya tabbata, tunda an san baban, to tunda na san sadakin bashi aka ci, to ni da arama za mu.